Assalamu alaikum jama'a, sunana Aliyu Usman wanda aka fi sani na da Haidar Terere. To, ok, to na yi a canjin primary school nawa a anguwar Jiddari, wato Jiddari Primary School, Mafoni Galtimari Primary School. Sannan na sake yin junior set a wannan wajen. Daga nan sai na tafi mai sunan Gwamman Mary, wato Mai Musari. A can na secondary school, amma ba a can na gama ba. Din na gaskiya na yi wuce wuce kafin na gama makaranta. Din daga nan ma yana gana raba makarantu ya kai uku, amma dai zan ce a nan na gama, din a nan na fara. Sannan daga nan kuma sai na samu admission a Ramat Polytechnic, wato a can na karanci computer engineering. Yanzu na diploma a computer engineering. To kuma shi Terere na samu wannan suna ne haka a shirye-shirye da nake na barkwanci. To a nan na samu suna Terere saboda gaskiya ina da surutu. Ni mutum ne mai yawan magana. Idan za mu fara magana da kai daga yanzu har zuwa gobe ba zan iya tsayawa ba gaskiya. Eh, ko ba na jin zan iya tsayawa. A gaskiya wallahi ka jefo tambaya mai nauyi. Don gaskiya idan na ce zan bayyana maka irin ɓangarori da nake da talent a kai, dan je a pertaining entertainment suna da yawa gaskiya. A ɓangaren suna da yawa. Kaga na farko dai na fara da waƙa ne. Da na shiga industry na film industry na fara da waƙa ne. To daga baya sai na zo na yi deciding me zai hana na ƙara da wani abu, don ina ga waƙa shi kaɗai. Kaga waƙa wani abu ne wanda sai kana da wani hanya da zai ringa sosin maka kuɗi kana yi. To sai na ƙara da shawara na ce me zai hana na irin ƙara da fara yin editing na video. To sai na je na koyi editing. Da na koyi editing sai na fara yin editing. Na koyi editing na ga har yanzu abun bai isa ba. Na ce dai bari a sake ƙara wani a kai. Gaba gaba dai a harkar nan na entertainment gaskiya na iya abubuwa da dama. Kaga ina waƙa, ina edit, ina comedy, ina graphic design. Kaga ina karas karas na ɗaukan hoto. To dai gaskiya in ce maka ni ba abin da bari. Ina kiɗa, duk da cewa shi ban damu da yin sosai ba, amma duka ina yin wannan. Ina yin music producing gaba ɗaya. Eh, ina yin music producing, sound engineering. And dai duk ina ganin a wannan harkan in za ka kama wani abin da ni ba zan iya ba shine kawai in ce rawa. Don bana rawa gaskiya. Amma duk wani abin da aka harkar entertainment ina yin shi. Gaskiya wannan harkar yanzu zan iya ce na kai shekara, zan iya kai shekara 8 zuwa 9 haka. Lakabin buɗe aiki. Buɗe aiki gaskiya lakabin buɗe aiki na same shi ne kasancewar yanayin irin aƙida na ne. Ka gani mutum ne mai son in ga ana yin gaskiya kuma mai kishi. To da na ga cewa ni comedian ne, na ce to me zai hana na ringa faɗakarwa ta cikin wannan aiki da nake na comedy. Na dinga irin fitowa ina buɗe aikin, ina ɗauko gaskiya ina buɗe shi kawai. To a nan na samu lakabin da na buɗe aiki, wannan na sa a kaina. Kuma gaskiya comedy na duk buɗe aiki, dan haka na yawan kallon shirye-shirye na duk buɗe aiki ne. A zance na ƙalubale gaskiya shi wannan zan iya ce maka shi ya fi komai yawa ma a cikin rayuwata. Kuma ni mutum ne mai yarda da ƙalubale. Saboda gaskiya na yarda da challenges. Shi idan za a ce mutum kana samun ci gaba babu ƙalubale ma kai ba zai yi ba. Saboda shi ƙalubalen shi ne ke sake gyara tafiyar rayuwa. Wai, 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 wai. Ai zagi, zancen zagi da kake gani. To ya kai ya kawo in ban zo na cire kunya a idona ba. Wani lokaci a layin gidanmu ma ba zan iya fita ba. Eh, saboda in ka fita kawai za a ce ga ɗan daudin can ya fita. Wasu suna fahimtar cewa harkar nan na waƙa kawai harkar 'yan daudu ne. Harkar waƙa ba harkar 'yan daudu ba ne. Saboda mawaƙi, saboda shi jahili ko mara ilimi baya yin waƙa. Baya yin waƙa. Don bana manta akwai lokacin da wani babban yayanmu, wato ɗan farin gidanmu, wato ɗan farin gidanmu yake ce mun kai, yake bani shawara a matsayin na ƙanin shi, ya ce to kai kana yin waƙan nan me zai hana basirar ka na waƙa? Wai ce ai mawaƙi mai basira ne ke waƙa. Yayana wannan karantacce ne, mahaddaci ne sosai. Ya ce mun me zai hana basirar ka na waƙan nan ka juya shi kamar da shi karatu.
Saboda shi jahili baya waƙa, mai ƙwaƙwalwa ne ke yin waƙa. Eh, wai yayi ta wasu haka dai, wasu ma nasihohi haka dai cikin. Nace to yaya? Nace ni ma fa ina ga harkar nan fa kaddara ta ce yake ciki. Ba wai dan ce ni harkar ne yake so na ba ni ma nake son shi ba, saboda gaskiya harkar nan wani lokaci idan zan zauna ina yin shi ko zan yi wani abu, to ni ban san ma daga ina irin nake samun inspiration na yi ba. Kawai in nace zan yi, kawai zan ga na yi shi. Alhamdulillah, nasarori na samu da dama a rayuwa. Alhamdulillah, nasarori kan na samu. Saboda idda bana tunanin zan je a rayuwa na, na je. Abin da bana tunanin zan samu a rayuwa na samu. Mutanen da bana tunanin zan yi mu'amala da su a rayuwa na yi mu'amala da su. Sanadiyan duka wannan harka da nake ciki. Eh, sanadiyan duka wannan harka da nake ciki. Alhamdulillah, ba abin da zan ce sai dai in gode wa Allah. Gaskiya award kan sai godiya. Award kan na samu da dama, ta ɓangarori kuma da dama. Kai an zo ma ƙarshen ta ana bani award ma kawai ana bani irin na multipurpose artist ne, na komai da komai. Don an ce za a yi ana raba, duk farkon award na da na fara karɓa ma ni na karɓa award guda uku. A shekarar na fara karɓan award na karɓa award ɗaya ɗaya guda uku. Na karɓa best editor of the year, na karɓa best editor, na karɓa best comedian. Eh, sannan kuma na biyu da na karɓa, maimakon wannan su kamfanin da su yi awardin ɗina, maimakon su irin rarraba min award sai suka dunkule min shi waje da suka ce multipurpose artist. Suka ware shi kawai a dunkule multipurpose, na ce to na gode. Aure a gaskiya aure babu rana babu lokaci, sai lokacin da Allah ya yi. Kai, tuwon da na fi so ai ni sai dai ban ga kwano a gabana ba. Ni dai tuwon da bana so gaskiya bari in faɗa muku, ni bana son miyan kuka. Wallahi na tsana miyan kuka. Eh, amma duk wani tuwo da ka kawo gabana wallahi share shi nake.
Gaskiya.
Wallahi share shi nake, bana raga mai.
Gaskiya ne.
Eh, shi kuma zancen abin da nake so gaskiya a duniya ne, abin da nake so shine na fi son mahaifina da mahaifiyata fiye da komai.
Fiye da
In dai so ne, in ji koyaushe ina tuna wa zuciya na sai mahaifiyata da mahaifina. In dai na son bil'adama ne yanzu, banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya da yanzu mahaifiyata da mahaifina su ne kawai wanda na fi so. Sai dai kuma hobby, in ka zo fannin hobby kuma ka ce menene hobby na, zan ce maka gaskiya ya wuce wuce, ban son zama waje ɗaya. Eh, a yawo ne ni, na fi son ya wuce wuce gaskiya, zama waje ɗaya don saboda waye ne kifi ne cewa zama waje ɗaya wajen haɗari ne wajen ni gaskiya ban da zama waje ɗaya ba. Sai ya kama dole.
Ka fi son tafiye.
Na fi son tafiye-tafiye gaskiya, ni hobby na shine journey.
Gaskiya ne.
Eh, masha Allah.